Ƙasar Isra'ila da safiyar wannan rana ta 7 ga wata tana bikin cika shekaru 2 da babban harin alhini da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a cikin yankunan na ƙasar Isra'ila, wanda suka tabbatar da cewa harin ya halaka mutum 1,200 yayin da aka yi garkuwa da wasu zuwa cikin zirin Gaza. Da safiyar wannan rana ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wani babban hari wanda ya girgiza yankunan Gaza tare da haifar da tashin wuta da wani baƙi ƙirin ɗin hayaƙi da ya tirnike zuwa sama a matsayin wani babban biki na martani akan harin na ce akan cikar shekara 2 da harin da ƙungiyar ta Hamas ta ƙaddamar a yankunan ƙasar ta Isra'ila. Wata kafar watsa labarai a cikin gidan ƙasar Isra'ila ta bayyana cewa a cikin wannan rana ta 7 ga wata ƙungiyar Hamas ta kai mummunan farmaki akan Yahudawa, harin da ba a zata ba ba kuma a nufa ba, harin da ya kashe akalla adadin mutum 1,200 yayin kuma da aka kama adadin mutum 250 a matsayin fursunan yaƙi zuwa yankunan zirin Gaza. Kafar ta bayyana cewa harin ya rushe gidaje tare da ƙone ƙauyuka, ya maida wasu gurare a cikin gidan ƙasar Isra'ila kufai. Gidan jaridar Times of Israel ya bayyana harin a matsayin wani babban lamari wanda ya jijjiga ƙasar Isra'ila, wanda ba a taɓa samun makamancin abin da ya ta'adi ba tun biyo bayan kafuwar yankin. Jaridar The Times of Israel ta ƙaddamar da wani shiri wanda ta ayyana suna da Those We Have Lost, ma'ana waɗanda aka rasa. Tana gabatar da tarihin dukkanin waɗanda suka samu nasarar rasa rayukansu a cikin harin da ƙungiyar ta Hamas ta ƙaddamar, yayin da take ba da tarihinsu da labarinsu cikin wani lamari abin tausayawa a cikin ƙasar a lokacin da ƙasar ke cika shekaru 2 da yaƙin da ƙasar Hamas da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a cikin ƙasar ta Isra'ila. A cikin shekarar da ta biyo baya, labarin ya bayyana cewa mutane da dama sun rushe yayin da gidaje da dama suka ƙone. An bayyana cewa mayaƙan Hamas sun samar da babban rauni wanda har zuwa wannan lokaci an gaza samun warkewarsa a cikin gidan na ƙasar Isra'ila, yayin da ƙauyuka da dama har zuwa wannan lokaci sun kasance a rushe. Asalin waɗanda suke ƙauyukan ba sake dawowa domin waiwayar sake gina ɓangaren ba. Sun bayyana ranar 7 ga wata a matsayin wata babbar ranar tunawa, rana ta alhini kuma rana ta siyasa a cikin gidan ƙasar Isra'ila. Wasu na kallon ranar a matsayin wata rana ta baƙin ciki, yayin da wasu ke ganin ranar a matsayin wata ranar martani ta kasancewar rikicin da ya shafe tsawon shekaru, a matsayin wata ramuwa wadda al'ummar Falasɗinawa da aka shafe adadin gwamman shekaru ana ƙuntatawa suka yunƙuro domin ɗaukar fansa akan zaluncin da Isra'ila take nunawa a gare su. A shafin kundin Those We Have Lost an bayyana cewa dukkanin waɗanda suka mutu an wallafa hotunansu, sannan an yi wani rubutu cikin jimla a ƙasan sunan kowa inda aka bayyana cewa dukkanin waɗanda muka rasa sun tafi ne, amma tunanin ƙwaƙwalwarsu yana gare mu wanda ba za mu taɓa mantawa da su ba. A cikin ƙasar da ke fuskantar yaƙi, wannan kundi ya zama wata babban madogara na nuna alhini da kuma tausayi a gefe ɗaya da gudanar hawaye daga cikin idanu. Shekara 2 da harin, amma Isra'ila har yanzu tana kuka, ba za ta mance da waɗanda suka mutu ba, kasancewar sun tafi amma sun bar wani babban abin tarihi na tunawa, kamar yadda mujallar ta wallafa.